Gaskiya nata ya min daɗi sosai. Ya cuce ta, ya kai ta iya ƙarshe. Kuma gashi shi hukuma ne mai uniform. Bata ma irin waye wanda za ta ce bari ta je division, tunda a barrack take, amma ta fito kuma ta je ta kai ƙara gurin JTF. Kaga ba ta da wayo. Ƙarshe aka kawo ta office ɗinmu. Ƙarshe muka je hajjaji aka nemo shi. Ya harama ma za a wuce da shi can wani operation, za su tafi can ƙasashen waje. Wallahi Allah ya kai mu, saboda ba haki a cikin abin, aka tsamo shi daga cikin mutanen nan, aka fito da shi.
To jama'a masu bibiyan mu, barkanmu da haka. To yau labarin da muke da shi abin da ya shafi gwagwarmayar mata ne. Wannan baiwar Allah da fara magana sunanta Aisha Abubakar, tana ita ce shugabar gidauniyar Zulfat Foundation. Cikin labarin da ta fara bayarwa da gwagwarmayar da ta yi, kuna ji akwai wanda ya bi wata yarinya har cikin masallacin Juma'a ya mata fyaɗe, kuma daga ƙarshe ya kai ƙara. To na san za ku so ku ji sauran bayanan da kuma gwagwarmayar da ta sha.
A yanzu haka akwai case ɗin da muke wanda gaskiya ya tada min hankali. Ya tada min hankali sosai, don kusan duk cases ɗin da muke yi na maganar rape ba wanda ya ɗaga min hankali kamar wannan. Saboda wannan mutum ne ya je sami 'yar mutane a masallacin Juma'a, ta je shara. Yarinya 'yar shekara 13, ya je mata fyaɗe a cikin masallacin nan. Sannan kuma baban bai ƙasa a gwiwa ba da aka kama, saboda zan ɗan gutsutsura labarin ne, da aka zo aka kama shi ana gani kawai suka tafi asibiti. Ba tare da an tattaɓa duk wani evidence da za a ce an wanke ba, a'a, aka je asibiti, aka je aka yi testing in yarinyar nan, aka tabbatar da cewa mutumin nan ya aikata aikin nan. A rubuce a report ɗin ma da muka ansa daga baya haka ne, saboda su take ma suka ɗora yarinyar akan magungunan da za a rinka bata. To ƙarshe saboda sakaci irin na hukuma, yawanci muna kuka akan cewan rashin yin hukunci shi ke sa ake yin laifi, a ta maimaita shi, a ta ƙara yi, wani ma ya gani, saboda sun ga na gaba ma da suka yi ba a ɗauki wani doka a kansu ba. So a taƙaice dai irin wannan sakacin aka kasa kama shi, mu da kanmu sai da muka shiga, saboda sun yi ƙarya sun ce ba lafiya. To amma da muka tafi, tun daga irin outpost ɗin nan ne aka sake shi. Kafin muka zo muka ji bayani, da muka ji muka ƙara kaiwa na gaba da su, su ma da suka je suka ce mishi bai da lafiya, suka bar shi. Ƙarshe mu muka je da kanmu, muka tafi, muka je muka same shi, muka ce bari mu je mu gaishe shi. Da muka je muka samu ɗakin da yake kwance an sa mai drip, ashe na ƙarya ne. Da muka ɗaga igiyan, igiyan ma ba a jikin shi take ba, yana kwance ya sha bargo. Sannan muka ce tashi, muka kama shi, muka danko shi da kanmu, muka kama hukuma. Amma abin mamaki, washe gari hukuma suka kuma sakin shi, ya ƙara koma akan cewa dai wannan ƙaryar na rashin, bayan sun tabbatar cewa lafiyar shi kalau, ba inda aka huda a jikin shi ake ƙara mai ruwan nan, suka kuma sakin shi. To wannan sakacin da aka samu, a ce an ƙara mai kwana 2, an ƙara mai kwana 5, an ƙara mai haka, muka yi tabi, muka yi tabi. Ƙarshe mutumin nan shi ya koma ya zagaya, ya je ya kai baban yarinyar nan ƙara. Yanzu haka case ɗin yana nan High Court, muna nan muna bi. Ai lokacin da suka sake shi, da muka ga an yi sakaci, take muka rubuta ma wasiƙa zuwa ga kwamishinan 'yan sanda. Muka je muka kai, aka karɓa, muka kuma bi muka tabbatar ƙorafin da muka kai yana zagaye duk inda ya kamata ya kai. Ana shirye-shiryen mun ma je da su, domin ran da za a kama shi suka ce suna so mu bi su. Muka bi su, muka je aka nemi mutumin da ya bele shi a tun wannan outpost din, sai ce aka yi bena. To akan cewa in an gan shi za a zo a kama shi ne, duk an haɗa yadda za a yi shi ne daga tsalle ya je kai ƙara High Court akan cewa an hana shi walwala. Akwai yaron da ya samu matsala, yana da mashin ɗin shi, shi ma nan yan irin yan zaune gari banza ɗin nan suka tare shi, suka buge shi, suka ta kai mai sara. Da ikon Allah dai ba a dai samu an sare shi ba, amma suka ci nasarar ƙwace mishi mashin ɗin shi. Da suka amshe mishi mashin ɗin nan, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya samu irin yan JTF ɗin nan da yake su suke kusa da gurin da abin ya faru, ya je kai korafi, suka zo da sauri, suka samu suka caccafki waɗanda suka caccafka. To da suka ga yanayin case ɗin, sai suka ce wannan case ɗin ya fi ƙarfin, sai suka tura ofis ɗin 'yan sanda su ma na nan unguwan da abin ya faru. Da suka tura, su ma suka gani, sai suka ce a wannan headquarters ne. Aka kawo case ɗin nan headquarters. Da aka kawo, aka tattaro duka waɗannan waɗanda ake zargi, aka zo da su. To a isu isu a can yankin nasu da abin ya faru, sai su ga suna da ko wata alaka ne, sai suka nemi a yi sulhu, za su biya kuɗin mashin da ya bata. Suka ajiye ga iya adadin kuɗi da za a biya. Waɗanda aka ɗauka musu mashin suka amince. To da suka zo can a inda suke ɗin, tunda a tare suke, suka ce ga kuɗi za su zo su kawo ainihin headquarter 'yan sandan nan. Sai suka ce to abin da za a yi, ku ba mu kuɗin nan. Sai suka ce a'a, tunda magana tana hannun hukuma kuma yaran nan suna nan a kulle, sai an zo za su biya. Aka zo a gaban wannan yaro mai mashin da 'yan uwan shi, aka ɗauki kuɗin nan aka danƙa ma 'yan sanda. Amma da aka ba da kuɗin nan, shi yaro sai ya zama kawai sai dai a ce ya zo yau, ya zo gobe, ya zo jibi, kuɗin nan suka ƙi fita. Da suka ƙi fita, aka ce an ma tura case ɗin kotu.
Aka ce ya bi kotu, ya je kotu, aka ce ga prosecutor nan, sai ba prosecutor 10,000, ya bashi. Sannan aka ce an ɗauko lauya, ya ba lauya kuɗi, ya ƙara ba lauya 10,000. Duk da haka kuma ƙarshe dai aka kore shi, aka ce ya cika naci, su kawai tafiya ba su guri. To Allah cikin ikon sai aka kawo ƙorafi ofis ɗinmu, muka shiga cikin magana. To dai da muka shiga cikin magana, a gaskiya a ranar da muka shiga wurin, muka je muka samu babban su, muka mishi bayani, gaskiya ba tare da ɓata lokaci ba yayi duk abin da ya kamata yayi. Aka kira wanda case ɗin yake hannun shi, ya tabbatar da ya san yaron, kuma ya tabbatar da an karɓi wa'annan kuɗi. A lokacin da ake magana, kuɗin ya kai wata 9 da faruwan abin. So a lokacin aka kira su, suka zo, muka yi bayani na fahimta, aka ce an karɓi kuɗin nan amma ba a bashi ba. To shi shugaban nasu ya ce lalle lalle a je a bada kuɗin nan on bond a take. Wallahi da zuwa mu aka mana wannan, muka tafi kuma kuɗin nan suka fito. Yaron nan ya farin ciki sosai, sannan iyayen shi sun yi farin ciki.
To masu bibiyan mu, kuna da yadda wannan bayani ya kwararo, a inda ita Hajiya Aisha mai Abubakar, mai gidauniyar Zulfat Foundation, take faɗan ƙalubale da abubuwan da take na gwagwarmaya a rayuwa. To ba na tattaunawar mu ta tsaya ba, bari mu je mu ƙarasa jin abubuwan da suka faru a kanta da nasarorin da ta samu. Ya kike ji idan kika bi case na wanda kike so ke ga an kwato haƙƙi, irin kuma kika ga kin yi nasara, ya kike ji a rayuwarki?
Wallahi ina jin farin ciki, ina jin farin ciki sosai, kuma ina jin daɗi, kuma ina sallah, ina ɗaga hannu sama, ina gode ma Allah da Allah ya sa ni ce sanadin da haƙƙin mutum ɗin nan ya fito har ya shiga cikin wannan farin cikin ta sanadiyana. Domin zaka ga a lokacin sun rasa yanda za su yi ne, an rasa gaba, an rasa baba, amma cikin ikon Allah daga an zo muka shiga ciki, sai kaga Allah ya anshi al'amarin, wannan abin da ake nema an same shi.
To wani case ne kika yi kuma har yanzu kina jin haushin shi baki cimma gashi ba?
Bai wuce wannan na rape case ɗin nan ba, da har yanzu muna nan a high court. Su suka kai mu, kusan ce su suka kai mu, tunda dai yaron baban yarinyar nan yar shi aka yi fyaɗe, kuma aka ɗauke shi da mu da muke bi duka aka kai mu kotu. Wannan shine ya fi ci mantuwa a ƙwarya. Case ɗin kuma da ya fi min daɗi, wanda na ƙwato ma wata mata haƙƙi kwanan nan, ita ma mijin soja ne. A gaskiya inda a ce duk abubuwan tsare-tsare yadda ake irin na sojoji ne, ina ganin da mata ba su sha wahala sosai ba. Gaskiya nata ya min daɗi sosai, ya cuce ta, ya kai ta iya ƙarshe, kuma gashi shi hukuma ne mai uniform. Bata ma ita bata ma irin waye wanda za ta ce bari ta je division, tunda a barrack take, amma ta fito kuma ta je ta kai ƙara gurin JTF. Kaga ba ta da wayewa. Ƙarshe aka kawo ta office ɗinmu, ƙarshe muka je hajjaji aka nemo shi, ya harama ma za a wuce da shi can wani operation, za su tafi can ƙasashen waje. Wallahi Allah ya kai mu, saboda ba haki a cikin abin, aka tsamo shi daga cikin mutanen nan, aka fito da shi take. Bayan Allah nan su ma muka je provost office ɗinsu, aka zo na aka mai da bayani, bai da gaskiya a cikin magana, gashi har ya kuma sake ta saki uku a gaban su, kuma ya bata takarda da sauransu. To ka gani irin waɗannan abubuwa da aka samu maslahan nan, matan nan tana nan tana cikin farin ciki, saboda yanzu an tsara duk wata, da ya batta ba komai, yanzu daga can gurinsa a salarin shi duk wata ga adadin kuɗin da za a riƙa cirewa ana bata domin ta tallafi 'ya'yanta. Wannan abu ya min farin ciki sosai, duba ga yadda ita ma ta farin ciki su ta same na ce mata iyayenta, ta ce wallahi ba su iyawa. A yanzu haka mama take kira na, a yanzu haka tana gidana, ta tattaro kayanta kaf ta dawo ta aje ma iyayenta 'ya'yan, saboda farin cikin wannan halin da ta shiga a yanzu, ta samu sassaucin rayuwa, kuma ta gane wani abu daga cikin abin da aka, saboda shi ma ya gani kan zaluncin da ya wasu abubuwa da zai samu yanzu duk gashi nan bai same su ba. To kaga irin waɗannan abubuwan gaskiya suna sa ni farin ciki ba kaɗan ba, in ga cewa ta sanadiya na mutum ya fita a cikin kunci ko ya fita a cikin wani baƙin ciki, saboda dalilin fitan da 'ya'yan shi ma sun fita a cikin wannan matsala. A gaskiya ba ƙaramin farin ciki nake da waɗannan ayyuka.
Mai bibiyan mu, in dai ka bi mutum daga farko har ƙarshe, ka dai ji yadda wannan baiwar Allah, wato Hajiya Aishatu Abubakar, mai shugabar wato gidauniyar Zulfat Foundation, a inda ma cikin labarin ta bayar har da kwato ma matar soja 'yancinta. To na san idan mata kuka ce ana samun irin waɗannan tun daga mazan, za a iya cewa za a ta samu nasarori a cikin al'umma. Ita wannan Hajiya Aisha Abubakar mai Zulfat Foundation, za mu iya ce mata mun jinjina miki, mun jinjina miki. Allah ya yawaita mana irin ku a cikin al'umma. Mun gode ta yadda kuke bibiyar mu.